Assalamu alaikum jama'a. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar a kullum, ni ce Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. Topic ɗina na yau akan mata ne. Abinda nake so mu tattauna akai, kada desperation na cewa ina so in yi aure haka kawai sai ki je duk wanda ya zo sai ki ɓalla kawai ki ce eh, ke kin samu miji, ba bincike, ba sa manya a ciki, ba komai. Saboda kawai an ce maybe a gida ana sa miki tension cewa a'a, kin girma, kin yi shekaru, ya kamata ki yi aure, ko a'a, an sake ki, ke bazawara ce, ga 'ya'ya, bari in nemi wanda zai rufa min asiri ko wanda zai kama min gida ko zai ba mu abinci. Ka je irin waɗannan abubuwan yake sa mu mata muke faɗawa cikin haɗari sosai. Still dai idan ka je ka yi auren, wani lokaci kana samun sa'a, kana samun miji na gari wanda zai kula da ke kamar yadda kike so. Wani lokaci kuma kana haɗuwa da wanda zai zo ya ƙara tarwatsa maka rayuwa. Kada desperation na aure ya sa ka je ka auri wanda za ka yi da ka sani. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma mu dinga sa manya. Ba wai saboda kin taɓa yin aure a matsayinki na mace, kina da 'ya'ya, zaki ce okay, zan iya ɗaukan ɗawainiyan kaina, ko a'a, zan iya ɗaukan kowane decision a kaina, kawai duk abin da nake so haka za a yi. No matter how old ko kuma shekarunka, wanda yake gaba da kai ko iyayenka ko yayyinka ko kawunanka sun fi ka, suna hango abin da baka hangowa. So idan ka sa manya a ciki suka duba, aka bincika akan halayyar mutum, ba wai abin nan kawai kai tsaye saboda an ce maka a'a, gashi yana aiki a wuri kaza, ko a'a, mai kuɗi ne kawai sai ka. Allah ya sa mu dace. Mu bi a hankali, a bi duniya a sannu. A yanzu muna tare da babban baƙo a yau, Oga Sadiq, waɗanda suke fafatawa, suke fafutuka wurin ganin cewa an kawo mana ƙarshen misali shaye-shaye, musamman ga al'ummarmu, a cikin matasanmu waɗanda suka jefa kansu a cikin wannan harkar. Za mu tattauna menene ma dalili, me yake sa ma matasanmu suke jefa kansu a harkar shaye-shaye. Barka da zuwa sir.
Barka dai.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah. Barka da zuwa, Oga Sadiq.
To, na gode, Hadiza.
Oga Sadiq, kai ne PRO na yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Right. Menene NDLEA suke yi a matsayin hukuma?
To, alhamdulillah, da farko kafin in shiga baki wannan amsa, zan yi amfani da wannan dama in gabatar da kaina. Sunana Sadiq Muhammad Maigatari. Kuma kamar yadda kika faɗa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA a nan jihar Kano. Muna amfani da wannan dama har ila yau a madadina da babban jami'inmu a nan jihar Kano da babban jami'inmu a nan ƙasa baki ɗaya mu yi miki godiya bisa ba mu wannan dama da kika yi, a wanda ya nuna ke ma commitment ɗinki na ganin cewa kin shigo wannan yaƙi da ake da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Mun gode sosai, sir.
Kamar yadda a koda yaushe muke faɗa, shi wannan yaƙi da muke ba wai yaƙin mu ba ne na mu kaɗai, yaƙi ne na kowa da kowa. Duk wata gaɓa ko kuma wani manhaja da kake da shi ko platform, za ka iya amfani da shi wajen ganin ka taimaka an ci nasara akan wannan abu. To, hukumar NDLEA, kamar yadda doka ta kafa ta, ayyukanta manya-manya sun rabu gida biyu. Akwai abin da muke kira supply reduction, akwai ɓangaren da muke kira demand reduction. Shi wannan ɓangare na supply reduction shine ɓangare da ake magana akan daƙile shigo da su waɗannan miyagun ƙwayoyi gaba ɗayansu. Shine ɓangaren da ya haɗa da na farko kama dillalai na wannan miyagun ƙwayoyi, manomanta, lalata gonakai, lalata laboratories wanda ake sarrafa miyagun ƙwayoyi, kai masu laifi da yake da alaƙa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a gurfanar da su a gaban kotu, bincike da bibiyar diddigin kadarori wanda waɗannan diloli suka mallaka ta hanyar safarar miyagun ƙwayoyi. A wannan ɓangaren kenan. Sannan akwai ɓangaren demand reduction kuma. Ɓangare ne wanda kamar yadda Bahaushe yake cewa rigakafi ya fi magani.
Sai muka ƙara da cewa kuma ya fi sauƙi. It's cheaper. So akwai ɓangare na musamman wanda yake ta yaƙi da ganin cewar mutane, al'ummar mu baki ɗaya, ba su faɗa cikin wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a karon farko ba. Sannan kuma wanda Allah ya sa ya jarabce su da faɗawa ciki, sannan an yi ƙoƙarin ceto su. Saboda shi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wasu matakai ne wanda idan ya kasance ka kai wani mataki, to kai da kanka fa ba za ka iya fita ba. Dole sai ka nemi taimakon ƙwararru. So a wannan ɓangare shine abin da ya haɗa da wayar da kan al'umma, faɗakar da su, ilmantar da su akan illolin da suke tattare da waɗannan miyagun ƙwayoyi, tare da kuma ɓangare na musamman wanda yake duba da gyaran hali ko kuma gyaran tarbiyyar matasan da suka faɗa wannan shaye-shaye. Wanda wannan shirin da muke ya faɗo cikin wannan ɓangare na wayar da kan mutane, faɗakar da su, tunatar da su da ilmantar da su akan menene miyagun ƙwayoyi. So a taƙaice wannan ɓangarori guda biyu su hukumar mu ta Dukufa take aiki a kai don ganin cewar an gudu tare kuma an tsira tare.
Yaya safarar miyagun ƙwayoyi take musamman a jihar Kano?
To alhamdulillah, a jihar Kano a jiha ce kamar yadda muka sani da population mai matuƙar yawa.
Yawa.
A wata ƙididdiga da hukumar da take lura da harkokin manyan laifuka da kuma ƙwayoyi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNODC kenan, ta fitar a shekarar 2018, ta saka Kano a sahun gaba wajen jihar da ta fi kowace jiha a Najeriya ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A ba shakka wannan abun tashin hankali ne a ganin cewa in kika ɗauki Kano, ana maganar duk abin da ya shafi Kano to ya shafi arewacin Najeriya. Duk kuma abin da ya shafi arewacin Najeriya to ya shafi ƙasa. So wannan magana ake ta rushewar al'ummar Najeriya. Bayan wannan ƙididdiga ta fita, ana ta faɗi tashi, sai Allah ya kawo babban jami'in hukumar mu na ƙasa a yanzu, Brigadier General Muhammad Buba Marwa mai ritaya. Da ya zo, wannan abu ƙwarai da gaske ya tada masa hankali, aka ta fara neman mafita, ya za a yi, ya za a yi. A wannan gaɓar ne sai aka turo Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, wanda ya bar bakin aiki a jihar Kano satin da ya gabata. An turo shi nan domin fara maganin wannan matsala. Ya zo jihar Kano ya ɗauki shekara 3 da wani abu. A wannan shekaru 3 da ya yi, alhamdulillah, wannan ƙididdiga da UNODC suka yi ba su sake yin wata ba. Amma mu a ƙididdigar mu da muke yi a duk shekara, wannan shekarar ya nuna cewar jihar Kano ta faɗo daga wannan mataki da take kai na can sama, wanda wannan shine makasudin dama kawo shi Kwamanda Abubakar Idris Ahmad a yi wannan daɗewa a jihar Kano. Kuma alhamdulillah, bayan tafiyarsa ana ta kallon wa zai ci gaba da sauko da wannan alƙaluman, ya ci gaba da dawo da su ƙasa. Sai aka ce to akwai mataimakinsa da suka yi aiki tare, ya san duk wani salo da wasu matakai da ya bi wanda har Allah ya sa aka cimma wannan nasara. To ba shakka shi zai maye gurbinsa. Sai shi babban jami'in hukumar mu ya kawo Kwamanda Ɗahiru Lawal Yahaya, wanda yanzu haka ya kama aiki, kuma alhamdulillah daga kama aikinsa cikin kwana 2 mun fara ganin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano. Wannan abu ƙwarai da gaske ya yi tasiri. Idan muka kalli jihar Kano a ɗan shekarar baya ko kuma 'yan kwanakin baya, za mu ga matsaloli da suke tattare da kama daga faɗan daba, ƙwacen waya, fyaɗe, ƙwacen jakar mata da sauran ƙananan laifuka da suka addabe mu. So mun yadda a matsayinmu na hukuma, kamar yadda duk duniya ta yadda cewa shaye-shaye shine ummul aba'isin aikata mafiya yawancin ƙanana da manyan laifuka. So wannan yana nuni da cewar alƙaluman nan da suka yo ƙasa, ba shakka sauran laifuka da ake aikatawa za su yo ƙasa. Mu shaida ne, faɗan dabar da ake a baya, kwanakin baya, ya yi ƙasa. Yanayin yadda ake ƙwace a jihar Kano ya yi ƙasa. Kuma hakan har ila yau ya samu Asali ne da haɗin kai da ake da shi a cikin jami'an tsaro. Wanda kuma mafi yawanci mun ba ma ita wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi muhimmanci. Babu wani hukuma ko wata hukuma a jihar Kano wanda a wannan shekara da muke ciki ta 2025 ba su kama miyagun ƙwayoyi masu yawa ba. Hakan ya nuna ana janye wannan miyagun ƙwayoyi daga shiga cikin al'umma. So in aka janye ta, kin ga al'umma ba su yi amfani da shi ba. So alhamdulillah, ta wannan ɓangaren kenan.
Za mu je mu dawo.
Shin kun tuna da ƙauyen Tudun Biri inda aka samu tsautsayi sojoji suka harbo nakiya a yayin da ake taron Maulidi? Idan mun manta, to gwamnatin Bola Ahmad Tinubu bata manta da ƙauyen. Gwamnatin Tinubu ta ware maƙudan kuɗaɗe domin sake gina garin da kuma canja fasalinsa baki ɗaya. An gina gidaje kimanin guda 140 da titi da fitilar sola ga mutanen da wannan tsautsayin ya afka musu. Haka zalika an rushe ƙaramin masallacin da yake garin, an gina musu tafkeken masallaci. A da babu makaranta a garin, amma yanzu an gina sabuwar makaranta kamar yadda kuke gani. A da babu hanyar zuwa garin, yanzu kuwa an gina sabon kwalta ɗoɗar har garin ƙauyen Tudun Biri. Babu ruwan famfo a da a ƙauyen Tudun Biri, yanzu kuwa an samar da ruwan famfo mai kyau kuma tsaftatacce. A da babu lantarki a garin ƙauyen Tudun Biri, yanzu kuwa an samar da lantarki har da hasken sola. A da babu asibiti a ƙauyen Tudun Biri, yanzu kuwa an samar da asibiti mai ɗauke da gadaje har kimanin guda 25. An cika shi da kayan aiki, haka zalika an gabatar da empowerment iri-iri ga mutanen garin. Amma fa duk wannan ba zai wanke raɗaɗin nan gaba ɗaya ba, ko kuma ya sa a manta da mutanen da aka rasa ba. Sai dai tabbaci ne na cewar gwamnatin Bola Ahmad Tinubu bata bar jama'ar ƙauyen Tudun Biri da damuwan nan ba. Allah ya ji kan mutanen da suka rasu, kuma Allah ya baiwa iyalansu haƙuri. Shugaba Ahmad Bola Tinubu tare da Gwamna Uba Sani da Malam Nuhu Ribadu da kuma ministan tsaro Christopher Musa na yi wa dukkanin al'ummar Najeriya wannan jaje da kuma wannan ta'aziyya. Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu a wannan ibtila'in da ya faɗa musu. Shugaba Tinubu, sai godiya.
Jama'a, barkanmu dai da dawowa. To sir, muna sauraron ka.
Na'am. So a wannan ɓangare kenan. Kin ga a hankali muna cin nasara wajen yaƙar wannan mummunar ta'ada. A ɓangare na biyu kuma ba shakka akwai haɗin kai daga al'ummar jihar Kano, wanda yanzu su kansu sun gane wannan illa. Sun gane cewa wannan kalmar ta Malam Bahaushe da yake cewa in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa, to fa ba haka take ba. Yau in babu mai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a gidanka, akwai a maƙotanka. In babu, akwai a kan tituna, kuma za ka fita kan titunan.
Haka.
Sai al'umma suka gane cewa to ya zama wajibi su ma su ba da tasu gudunmawa. Communities, organizations na unguwa, civil societies, ɓangaren shari'a, duk kowa da kowa masu ruwa da tsaki sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suka haɗu tare da mu ake wannan yaƙi. To alhamdulillah, yanzu abin da za mu ce, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, saboda ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a kullum ƙasa yake, bayan da cewa jihar Kano kusan ita ce jiha da ta fi kowanne yawan al'umma.
Haka.
Amma gashi abubuwan suna yin ƙasa. So harkar miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, to alhamdulillah za mu ce.
Amma menene kake tunani yake kawo ta'ammali da ƙwayoyi musamman a ɓangaren mata da matasa?
To akwai abubuwa da dama, amma saboda yanayi na lokaci zan ɗauki wasu in yi bayani a kai. Mu ɗauki ɓangaren matasa gaba ɗaya, wanda ya haɗa da matan da mazan. In kika ɗauki kamar kalmar da Bature yake cewa "An idle mind is a devil's workshop." Duk zuciyar da ta kasance ba ta da wani abin yi, to fa za ta yi ta saƙa abin da ba alkhairi ba, sharri shi za ta yi ta saƙawa. Rashin aikin yi. Idan na ce rashin aikin yi, ba ina nufin wai sai gwamnati ta ɗauko ka Ta baka aikin yi.
Haka.
Ke yanzu ai baki aikin gwamnati.
Haka.
Alhamdulillah, ki ji daɗi, ki hau motar da kike so, ki ci abin da kike so, kina da aikin yi. Wanda suke ƙarƙashinki suna da aikin yi. Ba masu da lokacin da za su je su engaging kansu a cikin wasu abubuwa, saboda koyaushe cikin aiki suke. To duk lokacin da matasa ya kasance tunaninsu ya canza daga samar wa kansu ayyukan yi, to za su fara irin waɗannan tunane-tunane. Wannan yana ɗaya daga cikin babbar illa wanda take jefa matasanmu a cikin wannan mummunar ta'ada, wanda kuma a koda yaushe muke ƙoƙari wajen wayarwa da kiran matasa na ganin sun samar ma kansu mafita. Ba sai ka jira gwamnati ba. Population ɗin Najeriya yana da yawa. Ayyukan kuma akwai hanyoyin samar da su daban-daban, wanda wasu directly gwamnati za ta ɗauke ka, wasu kuma by extension gwamnati za ta ɗauke ka. So ɓangaren mata misali, wanda mata iyayen gida ne, abinsu yana damun mu ƙwarai da gaske. Shigar su shaye-shaye abu ne mai tada hankali. Uwa ita take tarbiyya, ita take lura da gida har da mai gidan. So ba shakka duk lokacin da ya kasance tarbiyyarta ta lalace, To wannan gida ya lalace.
lalace.
By extension al'umma sun lalace.
Ta
Akwai maganar da nake a koda yaushe, wanda na yi ta a tarurruka daban-daban, na abin da yake jefa mata cikin shaye-shaye.
Shaye-shaye.
Akwai tunani da muke da shi na kamar yadda na ji kina bayani a wani shirin ki na kada desperation ya sa ki je ki aikata wani abu wanda daga baya zai zame miki da na sani.
Ya sa ka ce ka aikata abin da
Maganar soyayya, aure, auren dole, kishiya da sauransu, duka waɗannan abubuwa ne da suke iya jefa mata cikin shaye-shaye. A tunaninsu, maybe yau za a miki auren dole ko waye, shikenan baki da kusanci da iyayenki, sai wata ƙawa ta baki shawara cewar ai ga kaza, in kin sha shi ba shakka zai sa ki manta komai ma, wannan abu za ki manta shi. Bayan ta manta da cewa wannan fa mantuwar da zai sa ki na ɗan lokaci ne, illar kuma da abin zai miki na dindindin ne. Wannan yana ciki. Abu na biyu wanda na san lokaci ba zai ba mu dama mu yi bayani a kan shi gaba ɗaya ba, abu ne da yake tada ƙura. Yanayin in an zo aurar da mata, akwai shiri da ake yi wa mata na gyaran jiki.
Haka.
Wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake jefa mataye ko kuma ma'aurata cikin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Yi mana bayani.
Akwai lokaci?
Akwai lokaci sa. Amma kafin nan za mu je mu dawo. Jama'a, barkanmu dai da dawowa. To sa, za mu so mu ji.
So gashi you are so curious to know.
Yes.
Dama na ce yana tada hazo saboda abu ne da mutane ba sa kallon shi. Ba sa tunanin taya wannan abun zai iya faruwa. So na farko, idan na faɗi wannan maganar, ba wai ina condemning ko kuma ƙalubalantar gyaran jiki ba. A'a, mata har su koma ana so su ci gaba da gyara jikinsu. Amma yana zuwa siga-siga. Abin da muke magana a nan shine, kin sani a lokacin da aka zo aurar da mace, aka mata wasu haɗe-haɗe na abubuwan ci Da sha.
Da sha.
Kamar misali irin abubuwan da ake dafa su da kaza da su nonon raƙumi, a ce a yi tukuɗi, waye, a lot of abubuwa dai. Mace za a kulle ta, ba ta fita, ta yi ta cin wannan abubuwa. Tana ta ci, tana ta ci wannan abubuwa. To wannan abubuwa da take ci kuma ba iya gyaran jiki suke yi ba. Abubuwa ne da suke like janyo sha'awa. Kin gane?
Yeah.
Suna janyo sha'awa sosai. A lokacin da mace take wannan abubuwa, miji kuma yana can yana ta faman neman yanda zai yi na maganar kayan aure, in dinner ne, in kama gidan haya ne, in ƙarasa ginin shi ne, yana ta wannan. Shi bai da ma lokacin da zai yi tunanin zuwa ya ci wani ko dabino ko wani abu, ya gyara nasa jikin. An zo an yi aure. Kin san kuma muna da wani perception, muna da wani belief Ki haƙuri, I am trying to be, muna da belief in cewa wai irin mu'amala ta aure takan sa mace ta raina miji ko miji ya raina mace.
Yeah, it's good.
So a lokacin da aka kawo matarka, za ka fara tunani. Saboda ka san cewa an mata wannan gyare-gyare, sai ka fara tunanin neman kai ma magani. Daga sanda ka fara neman maganin gargajiya, shikenan sai kuka zo kuka fara mu'amala aure. Wannan fa is not natural.
It's not.
Duk halin da kuke ciki, ba wai haka halittar ku take ba. Akwai wani
Wani abu ka ƙara.
stimulant wanda ya yi stimulating performance ɗinku ku duka. Tunda wannan abun ba natural ba ne fa, akwai ran da zai zo ya bar jikinka. Daga lokacin da namiji ya shiga neman magani, yana ta sha, yana ta sha saboda a zama an daidaita, ita kuma mata abu yana barin jikinta. To, bayan ta fara gano haka, sai ta fara tunanin mafita. Sai ta fara neman wasu magungunan kuma da za su ƙara enhancing ɗin wannan performance ɗin nata. Tana haka, tana haka, to kin ga shi kuma mafiya yawan wannan magungunan da ka fara amfani da su, sai a fara gaya maka ai akwai irin magungunan asibiti wanda suke enhancing performance. Sai ka fara sha. To daga lokacin da ka fara samun tolerance, ma'ana yau kana shan ɗaya ya yi maka, gobe sai ka sha biyu, jibi sai, shikenan sai ka koma ka zama addicted to it. In ba shi ba za ka iya ba. A wannan gaɓar ita ma mata fa ta fara wannan neman abin nan magani.
Magani.
Ita ma shikenan. In ba shi ba za ta iya ba, koyaushe sai ta sha.
Addiction.
Shikenan addiction ya tabbata. Mata 'yar ƙwaya, miji 'yar ƙwaya, ɗan ƙwaya.
Ɗan ƙwaya.
Wane irin 'ya'ya za a samu? So wannan shine a taƙaice, ban faɗaɗa abun ba, hanyar da ma'aurata da dama ko kuma mata ke faɗawa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba tare da sun sani ba.
No. Suke faɗawa.
Kuma har yanzu su kansu iyaye ba su ankara da wannan abun ba. So a wannan gaɓar nake kira cewa ya kamata ana tunanin wane irin abu za a yi amfani da shi, wane irin gyaran jiki za a yi wanda ba zai zo daga baya ya zama illa a gare mu ba.
Ya zama maka illa ba. To Allah ya sa mu gane kuma Allah ya sa mu ɗau wannan shawarar.
Amin.
Oga Sadiq, kamar misali wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyin da matasa da al'umma suke abin nan amfani da shi, kana gani zai iya affecting ɗan da zaka haifa?
Sosai ma kuwa. Akwai shirye-shirye da muke yi a hukumar mu ƙarƙashin wani gangami na War Against Drug Abuse. Wani campaign ne wanda marigayi shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da shi ƙarƙashin jagorancin Brigadier General Muhammad Buba Marwa mai ritaya. A wannan shirin akwai gaɓa da aka yi bayani akan irin wannan. Zan so, gaɓar tana da ɗan tsayi, zan so a bibiya shafinmu na Facebook ko kuma YouTube, za a ga wannan hirar. Ba shakka zai ai abu ne na lafiya. Akwai ƙwararre wanda ya magana akan wannan kuma magana ta kusan awa ɗaya. So za mu ji wannan bayanin illar da yake tun kan a haifi yara da kuma bayan an haife su.
Har bayan an haife su.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace. Kwanakin baya babban jami'in ku General Buba Marwa ya yi magana akan cewa duk dilan ƙwayoyi idan bai bari ba zai fuskanci tashin hankali.
Na'am.
Menene yake nufi da wannan? Amma kafin nan za mu je mu dawo.
Take that shower anyway, so I'll see you later, Bob.
All right.
Take care.
You too, take care.
But you're not running. I'll come see you when I can.
Wallahi idan yarinyar nan ta gudu, zan yanke muku maraina. Kafa ɗaya ka ɗauka, zan fasa maka kai a wajen nan. Ko ka ba da miliyan 50 ko ba za ka ga 'yarka ba.
Dan ubanka, idan baka barta ba zan kashe shi.
Her mom will not forgive me if she dies.
I need to help them.
No, please, please just show me the way to our farm, please.
You think I don't want to go to America? You think I don't want to travel the world? Huh? You think I don't want to live life? Hey, shut up! Let me talk.
And I will never forgive myself forever.
Help, please. I need help.
If I see you, I go shoot you back.
Please don't kill me.
Na san daji, na daɗe a daji. Tun da jikina ya ce mini tana nan, wallahi tana.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa.
To, alhamdulillah. Babban jami'in wannan hukuma a nan ƙasa, Brigadier General Muhammad Buba Marwa, mai ritaya, CON OFR, ya yi wannan kalamai ne a ranar da bayan shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu, ya sake sabunta zangon aikinsa na tsawon shekara 5. Wannan kalamai abin da suke nufi shine abin da ɗaya daga ciki shine irin abubuwan da suka fara faruwa a jiya. A jiya 25 ga wata kenan ko?
Yeah.
A jami'anmu an ga inda suka kama ƙwayoyin tramadol da maganin tari mai ɗauke da codeine wanda kuɗinsu ya kai kusan biliyan 6 da wani abu. Ba miliyan ba fa.
Biliyan.
Biliyan 1, 2, 6 da wani abu. A ba shakka wannan jan kunne da ya yi na cewar za su fuskanci tashin hankali. Ki faɗa min, akwai ɗan kasuwa yanzu wanda zai rasa biliyan 6 a kasuwancinsa hankalinsa bai tashi ba?
A'a.
Babu. Ba shakka wani sai ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, kuma ba wai iya wannan ba. Za a ci gaba da bibiyar duk wasu kadarorinsu da suka mallaka da sauran kuɗaɗensu da suke asusun ajiya na bankuna don ganin cewa an karɓe su an bar ma gwamnatin tarayya. Wannan shine abin da yake nufi. Abin da yake nufi shine za a ƙara zage dantse wajen ganin cewa waɗannan miyagun mutane da suke rugurguza mana al'umma an yi ƙasa da su, an karya su, an kuma gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka.
Amma Oga Sadiq, ta yi wace hanya suke bi suke shigar da wa'annan miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan?
To, kin san hanyoyi da yawa da ake shigo da abubuwa, kuma wani lokaci sukan yi amfani da ɓarayin hanyoyi da muke da su, ko ta hanyar ƙasa, tunda kin ga ai Najeriya ba a zagaye take da katanga ba. So sukan iya amfani da ɓarayin hanyoyi, amma alhamdulillah yanzu duk wanda yake bibiyar hukumar mu zai ga cewar zai wahala wani abu ya zo ya ƙetare ko filin jirgin saman mu ko kuma inda jami'an mu suke ta bakin ruwa. Ko wannan da nake gaya miki, ai an kama su ne a nan sun shigo da shi a wannan bakin ruwa. Kuma a sati ina ganin bai kai 2 ba, akwai hoda ta Iblis, cocaine kenan, ita ma da aka kama ta, wadda tana da matuƙar yawa, tare da haɗin gwiwar hukumominmu da suke takwarorinmu na ƙasar Amerika da na Ingila, shi ma a bakin ruwa jami'anmu suka tare ta. So alhamdulillah, gaskiya ƙarƙashin jagorancin shi Brigadier General Muhammad Buba Marwa, gaskiya an hana su sakat, kuma a koda yaushe cikin karya su muke, cikin ƙone kadarorin da suke ganin sun shigo da shi muke yi.
Kana ganin ƙyamatar masu shaye-shaye misali zai iya kawo mafita, like ka guje su, ka daina mu'amala da su, zai iya kawo mafita wurin ganin cewa sun daina, ko jawo su a jiki ne zai zama mafita a gare su?
Ko ɗaya. Ai shi shaye-shaye, shi yasa hukumar mu faɗanta da diloli ne, masu siyarwa, masu safararta, da su tafi faɗa. Amma ko da yaushe kamar yadda duka duniya take kallon mai shaye-shaye, haka hukumar mu a nan Najeriya take kallon sa, marar lafiya ne. A jinya yake kuma yana buƙatar, yes, ai kin ga shi shaye-shaye ai ƙwaƙwalwa yake taɓawa. Zai taɓa lakarka. Akwai abubuwan da in ka sha kai tsaye lakarka za su taɓa ma, wasu su taɓa ƙwaƙwalwarka ta hanyar da ba za ka iya yin wani abu ba sai da wannan kayan maye. Wani ma in yayi nisa ai za ki ga har asibitin mahaukata ake kai mutum.
To kin ga matsala ce ta lafiya kenan. To ba shakka muna kallon abin a haka. Kuma abu ne da ake iya fita. In kana sha yau, tare da taimakon Allah da taimakon ƙwararru za ka iya denawa. To rashin lafiya ce. Saboda haka kamar yadda mutum zazzaɓi zai kama shi, ko kuma mu ɗauki misali mai ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Har asibiti ake ware masa na musamman wanda zai na zuwa ya karɓa magani. Ba a ƙyamace shi ba.
Magani.
Ba a ce kullum ana kira akan kada a ƙyamace su, a jawo su a jiki.
A zo,
To haka yake. A shekarar 2023 akwai rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a duk shekara, 26 ga watan Yuni, wanda wannan rana ana amfani da ita wajen faɗakar da al'umma akan illoli da suke tattare da shaye-shaye.
Wurin ranar shaye-shaye.
To wannan rana ta 2023 taken shine a kada ku ƙyamace masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ku jawo su a jiki. So gaba ɗaya duniya ma abin da ta kalla kenan.
Wasu lokuta kuma idan aka jawo su a jiki sai su koya ma, ya kenan?
Ai ya danganta. Akwai wani ƙanina da ya taɓa fara wannan ta'ammalin. Sai yake faɗa ma wani babba cewar to ba kullum muna cewa ana jawo su a jiki ba. Shi wai bai faɗa ba, abokinsa ne yake yi. To ana so a raba su da abokin. Sai ya ce wai ba ana cewa a jawo su a jiki ba. So shi ai yana jan sa a jiki ne saboda ya daina.
Ya daina.
Ya ce to in bai daina ba kai zai ja ka. Ba shakka kafin ka iya jawo su a jiki ya kamata a ce kana da wani ilimi. Ilimi na zaman duniya, ilimi na menene ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ilimi na rayuwa da komai da komai.
Da illar shi.
Sannan hankalinka ya kai matsawar da za ka iya ɗaukar ma kanka mataki. Sannan ba cikin sauƙi aboki ko ƙawa za su iya jan ka cikin wani ɗabi'a wadda ba taka ba.
Da ba taka ba.
Saboda haka dole sai an kiyaye. A mafi yawanci dama iyaye su aka fi so su ja 'ya'yayensu a jiki a wannan lokaci. Kuma kamar yadda aka ce ice tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi.
Ake tanƙwasa shi.
Iyaye su ja yaransu a jiki, musamman mata, su zama ke ce ƙawarsu, ke ce abokiyarsu.
Duk wata matsala kai ne za
Duk wata matsala kai ne. To insha Allahu in dai akwai wannan kusancin, to za ki ga da matsalar ta taso, ke za su fara gayawa.
Haka.
Ai yau na je na gwada an bani wani abu, ko a cikin shisha ko waye na sha, amma na ji kaina ya fara kaza ya yi kaza.
Ya kake kallon masu shan shisha? Kada in katse ka.
Eh to ai kin ga shi ma abu ne mai illa.
Amma ai da yawa suna cewa ai shi baya cikin abubuwan da za a ce suna cikin ƙwayoyi misali.
Eh, kin san shi harkar ƙwaya harka ce ta duniya. To in aka tashi yin doka ba a Najeriya ake yin doka ba. Duniya ce take yin doka gaba ɗaya akan harkar miyagun ƙwayoyi.
Haka.
Akwai wani list wanda muke kiransa green list and yellow list. List ne wanda na haramtattun kaya da kuma halattattun kayayyaki.
Kaya.
So ita shisha abin da muke kiranta muna kiranta socially acceptable drugs. It's a drug but socially acceptable.
Accepted.
And it's a gateway drug, don't forget. Aba ce da za ta iya jefa ki ko jefa ka cikin shaye-shaye. Saboda yanzu matasanmu sun ɗauki wani ɗabi'a. Suna shan wannan shisha sai suna haɗa ta da abu.
Da abubuwa.
Wannan flavor ɗin sai a cakuɗa shi da tabar wiwi. Maimakon ya baka flavor kawai sai ya zo ya baka tabar wiwi. So effect ɗin da zai baka zai dropping maka wannan abun da sauran su dopamine a cikin ƙwaƙwalwarka zai sa maka irin shi. Saboda haka shi kenan ka faɗa shaye-shaye. So da ita da giya da sigari dukansu muna kiransu socially acceptable drugs. At the same time gateway drugs.
Kuma yana illatar da jiki.
Of course yana illatarwa, ai hayaƙi ne. Mun san yanzu in kika ɗauka wannan ɗan kofin da ake zuba coal ɗin nan, ki ƙarar da shi daidai yake da ki sha wani sigari mai ba 10 ba sama da 10, ki shanye karan sigari daidai yake da ki ƙarar da wannan abun. Imagine mutum ya zauna ki gan shi kawai yana ta shan sigari yana ta kunna ta yana ƙarar da ita har ya sha guda 10 ko sama da haka. Wane irin illa take yi a cikin jikinmu? Kuma ita ma kin ga tana da wannan effect na addiction ɗin.
Daga sanda ka fara shanta, tunda ai kin ga shi flavor ɗin yana ɗauke da wannan irin sinadarin wanda yake cikin tabar sigari, wato nicotine. Shi yana da wannan addiction shi ma. Saboda haka kuma jihohi suna da dama. Kamar yadda mu a hukumance, hukumar mu ta ƙasa ce, ba za mu iya kama shisha ba a matsayin miyagun ƙwayoyi.
a matsayin
Amma jihar Kano misali tana da dama ta ce na yi doka, na hana shan shisha a jihar Kano.
Shikenan.
Shikenan, ta zauna. So yanda muke kallon shisha kenan, kuma muna ba da shawara da ita ma a guji amfani da ita domin tana illatarwa.
Mu guji amfani da shisha. Za mu je mu dawo, jama'a.
Jihar Kaduna ita ce cibiyar koyo da koyarwa ta Najeriya, watan Center of Learning. Domin ƙara tabbatar mata da wannan matsayi, Shugaba Tinubu ya maida FCE Zaria, Federal University of Education Zaria, a maimakon NCE kawai. Yanzu za a dinga yin digiri a makarantar. Shugaba Tinubu ya amince da yin sababbin gine-gine domin faɗaɗa gurin. Ya ware maƙudan kuɗaɗe domin gina sabuwar makaranta a garin Kaciya da ke kudancin Kaduna, watan Southern Kaduna Federal University. Yanzu daman bunƙasa karatu ya faɗaɗa, ta kuma sake matsowa kusa, musamman ga al'umman kudancin Kaduna. Shugaba Tinubu ya ba da muhimmanci sosai a ɓangaren ilimi, musamman a arewacin Najeriya, domin ya yarda ilimi shine ginshiƙin kowace al'umma. Mutanen kudanci da na arewa suna alfahari da wannan jami'o'in guda biyu da aka gabatar, domin jin daɗi sun zo a lokacin da ake buƙatar su. Shugaba Tinubu, sai godiya.
To jama'a, Oga Sadiq, kamar a kullum idan mun tattauna da baƙonmu mukan ba wa audience ɗinmu dama su yi tambaya. Amma kafin na ba wa audience ɗina dama su yi tambaya, ina so in tambaye ka wani abu. Yanzu misali mutum ne da yake shaye-shaye kuma yana so ya daina wannan shaye-shayen, kuma ma ya daina. Wani time ne yake needing da jikin shi zai koma normal, a ce babu wannan ƙwayan a jikin shi ko babu wata illar da ƙwayan za ta yi mishi a jikin shi?
To, kamar yadda yake mataki-mataki na shaye-shaye da kuma rabe-rabe na abubuwan shaye-shaye, shi ma haka yake, lokacin yakan rarrabu, ya danganta da matakin da ka kai a wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kin ga akwai kamar matakin da muke kira experimental, matakin gwaji, wanda za ka ga wannan yana sha ka ce bari in ɗan ji ya ake ji. Za ka zo ka zama occasional. Maybe bayan biki-biki ana irin wani taro haka da waye za ka ɗan sha ka ji, sai ka zo ka zama regular. Daga ka zama regular kuma sai ka zama addicted ko kuma ka zama dependent to wannan drugs ɗin. So matakin da ka kai, akwai ƙwararru, ta hanyar tambayoyi da gwaje-gwaje za a gwada ka. Za a ga a wani mataki kake. Wannan shi zai ba mu damar ganin lokacin da zai ɗauka har a ga cewar abin nan ya fita daga jikinka ta hanyar fitsari, ko kuma ina nufin ta an gwada fitsarinka ya zama babu, har a kai munzalin da za a iya gwada jininka a ga babu shi a wannan abu.
Wace hanya Babu. a Mun gode sosai. To, bismillah.
To, ni tambayar da zan yi wa babban baƙonmu ita ce, kullum ana wayar mana da kai cewar duk inda muka ga mai sai da ƙwaya mu gaya wa hukuma, domin mai siyarwar ya fi mai sha illa. To amma mu akwai mai siyarwa a maƙotanmu, mun faɗa har sau uku, ana zuwa ana kama shi, amma babu abin da ake masa. In an kama shi bai taɓa kwana ba zai dawo gida. Saboda haka ni tambaya ta na ita ce, shin me ya dace mu yi don har mun gaji mun haƙura mun ce mun ƙyale shi ya ci gaba da sai, to me ya dace mu yi a madadin mu haƙura mu ƙyale shi? Ita ce tambaya ta.
Na'am. To, wannan tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma tambaya ce da al'umma suke yin ta a koda yaushe. Zan so a ce akwai isasshen lokaci domin yin cikakken bayani, amma yanzu zan amsa masa a taƙaice. Shi yanayin aikinmu, Aiki ne wanda muke kiransa evidence based investigation. Wato aiki ne da ya dogara da hujja. Kuma kamar yadda doka ta kafa kowace hukuma, haka doka ta kafa mu. Muna aiki ne akan wannan doka. A yayin da ya kasance an kama mutum, abin da ake dogara da shi wajen gurfanar da shi a gaban kotu shine miyagun ƙwayoyin da yake da su. So yau idan muka je, ba wai ku kai bayani ba, yau mu san kana dillancin miyagun ƙwayoyi, sai dai mu ci gaba da bibiyar ka, mu ta bin ka sau da ƙafa har sai Allah ya sa mun kai munzalin da za mu kama ka, ga ka ga miyagun ƙwayoyinka. Idan ba haka ba, ko mun kama ka, ba mu da yanda za mu yi da kai, saboda ba za mu iya gurfanar da kai a gaban kotu ba. Idan muka kama ka muka tafi da kai kuma, lokacin da kotu ta ba mu shine awa 24, mai ɗayan biyu, ko mu gurfanar da kai a gabanta, ko kuma in ba mu same ka da isassun hujjoji da za mu iya gurfanar da kai ba, mu sake ka. Har sai inda babu kotun da take iya sauraron ƙararrakinmu a kusa, shine za mu iya yin awa 48, ko kuma mu nemi kotu ta ƙara mana lokaci domin kammala bincike a kanka. Idan ba haka ba, dole za mu sake ka. Sannan kuma ko mun kama ka, misali yanzu sai muka kama ka da ƙulli ɗaya, biyu, uku na tabar wiwi misali, sai ka zo ka riƙe, kai ko lauyanka ko kai ka tsaya akan lallai kai sha kake, ba siyarwa kake ba, kuma jami'anmu ba su da isassun hujjojin da za su iya tabbatar da cewa siyarwa kake, to fa dole sai dai ko mu sake ka ko mu tura ka sashenmu na, ko mun tashi sakin ka dama ba za mu sake ka haka ba, dole za mu kai ka sashenmu na wannan ɓangare da yake lura da harkar tarbiyya, gyaran hali, wato Drug Demand Reduction Unit. Za su yi maka faɗakar da kai, su ilmantar da kai. Idan matakin yana da ɗan tsayi, za a nemi bayan lokaci zuwa lokaci ka ci gaba da dawowa. So wannan shine.
To, ka ji amsa. Sai kuma nan. Bismillah.
Ni dai tambaya ta ita ce, a matsayina na mace wanda take sha'awan shiga aikin, wani hanyoyi zan bi wanda ya kamata a ce na samu?
To, alhamdulillah. Kafin na amsa mata, akwai tambayar amsa tambayar shi da ban ƙarasa ba. Ya ce me ya kamata su yi a yanzu. Still ina ba da shawara, still ku ba mu bayanai. In kun tashi ba mu bayanai, ku ba mu har da bayanan inda yake ɓoye kayayyakin nan, ko inda yake ajiye su, ko in an zo siya inda yake zuwa ya ɗauko. Wannan shine ƙarin ƙarshen tambayanka.
Abin da zai iya yi.
Sannan
To, ni zan ɗan yi ƙarin martani ne akan amsar da ka bani. Mun kama shi, mun nuna an kama shi, an kama shi kuma da ƙwayar. Mun nuna inda ƙwayar take, kuma mun gaya musu cewar in shaida suke nema, mu za mu je ko kotu ne mu ba da shaida, tunda mu ne shaida, mu muka gaya musu. Amma duk da haka babu wani mataki da aka ɗauka. Dan akwai kamun na ƙarshe ma bai fi awa 2 ya dawo gida. Eh, wannan shine.
To, wannan bayanin ina ganin za mu haɗu sai ka bani cikakken bayani domin mu bincika mu ji menene ya faru. Insha Allah. Zan tambayar ki kuma na akan yanda matakan da mutum zai bi a matsayinsa na mace, muna da jami'ai mata sosai. Ba shakka ke ma kin gaggansu.
Na gangasu.
Yawwa. Kuma ko da babban jami'inmu ya zo nan Kano wanda ya gabata, ya nemi a ƙaro masa jami'ai mata sosai saboda yadda mata ke faɗawa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kamar kowace hukuma, idan lokacin ɗaukan aiki yayi, akan buɗe portal, kuma muna ba da encouraging cewa mata su cike saboda ana ba su dama gaskiya sosai. In ka cika ka nema, amma ka tabbatar ko ki tabbatar ba kya shaye-shaye, domin shine mataki na farko wanda gaskiya duk wata alfarma, ko alfarma ta kai alfarma, sai dai a ce ka turo wani, amma wannan in dai mun same shi an gwada shi da sinadaran ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, to ba zai samu wannan aiki ba. In mutum ya cike sai kuma ya yi addu'a, in yana da rabo sai ya samu, insha
Allah ya sa mu dace.
Kuma ni gaskiya na cika kusan sau uku kuma ban samu ba, sunana bai fita ba.
To, ni dai na cika kuma na manta da na cika ma kuma sunana ya fita.
Kuma wallahi, wallahi ban san kowa ba ta wannan. In fact, na manta na nema. Ban san kowa ba, ba wanda na ce ya nema mun. Allah ya ƙaddara yana da rabo, na cike kuma na samu, gashi dai ina aikin. So ke ma maybe lokaci ne bai yi ba.
Ki ci gaba.
Ki ci gaba da cikawa, ki kuma ci gaba da addu'a.
Insha Allah.
Insha Allah.
Yawwa, ni tambaya ta shine, akwai lokacin da za ku je patrol haka, ku biyo irin 'yan shaye-shayen nan, sai ka ga sun faɗa irin babban ruwa ƙato, kuma zan ga ma'aikatan ku sun bi su cikin wannan ruwan. To a cikin ma'aikatan ku akwai irin kuna ɗaukar irin sarkin ruwa haka ne, ko kuma a'a, shin kuna irin training ne na shiga irin wannan ruwan? Wannan shine tambaya ta. Sannan tambaya ta biyu, akwai lokacin da za ku shiga unguwa, kafin ku zo sai a ga irin masu sai da wannan abun sun gudu. To kawai kuna daka wawa ku kama har 'yan ba ruwana. To idan kuka je can kuka kama su kuka kai su can, to akwai yanda kuke ku sako su in kun duba kun ga ba su da gaskiya haka, ko kuma ya? Wannan shine.
To, tambayanka ta farko a maganar ruwa. Mutane suna ta magana wani lokaci, wasu su ce da aljanu muke aiki ko asiri muke ko tsafi wajen gane masu laifi ko masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wani lokaci za su ga kawai mun leƙa mota mun ce kai fito, kuma sai ki ga Allah ya yarda an same shi da Wani abu wanda yake da alaƙa da laifukan da suka shafi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
wani abu.
Ba shakka, na farko akwai horo. Akwai horo na musamman da jami'anmu suke samu. Na biyu akwai addu'o'i. Addu'o'inku da kuke yi mana a matsayinku na kuma wanda kuke son ɗorewar zaman lafiya. Akwai wani sashe na musamman da muke da shi a nan hukumar NDLEA, a Strike Force. Wannan wani ɓangare ne, ni ma ina ciki, ka ga wannan? Ba kowa ne yake da shi ba. In dai kana da wannan abin, to ka je ka samu wani horo na musamman wanda ba wani yanayi. Dama kai an horar da kai ne domin tunkarar yanayi mai tsauri. Kaka ganni a nan ina ta magana, in ta rikice to mu ne za a tura wajen da ake ganin ya fi haɗari, saboda ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ya bambanta daga sashe zuwa sashe na ƙasar nan. In ka je wani ɓangarori na ƙasar nan za ka ga suna da bindigogi, suna da duk wasu makamai da kake tunani don ganin sun kare dukiyoyinsu, wannan illegal business da suke, haramtaccen kasuwanci, don ganin sun kare shi za su iya yin komai. So wannan sashe da ake da shi gaskiya ba wani yanayi wanda ba za su iya tunkara ba. Kuma an samar da sashen ne a zuwan shi babban jami'in hukumar mu na ƙasa, Brigadier General Muhammad Buba Marwa. So ina ganin wannan shine abubuwan. Idan an zo kame, wani lokaci akan kama masu asalin aikata laifin sai su gudu, sai a kama 'yan ba ruwana. In aka je aka ga ba su da laifi, ana sako su ne ko kuwa? Wannan shine tambayansa. To kafin na bada amsa, shi yasa koyaushe muke kira cewa mutane su guji kai kansu irin matattara wanda ta kasance matattara ce da ake aikata laifuka. Domin a lokacin da jami'ai suka zo irin wannan, ba fa a wajen za mu tsaya duba wannan, akwai mutum 100, mutum 50 a waje. Ba za mu tsaya mu fara jan ɗaya bayan ɗaya mu gane cewa wannan yana yi, wannan ba ta yi ba.
duba waye
A'a, sai mun tattara ku gaba ɗaya a irin wannan sumaman da muke kaiwa. Za mu tattara ku, za mu tafi da ku kafin mu je mu tantance. Idan muka tantance kuma muka tabbatar da baka da laifi, ba mu da wani dalili da zai sa mu ci gaba da riƙe ka, face sai dai mu sake ka.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Oga Sadiq a yau, sannan kuma Allah ya sa mu ɗauki darasi, sannan kuma mu yi amfani da shi, mu yi nesa da miyagun ƙwayoyi. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma idan akwai wani da kuke so ku gani a wannan talk show ɗin, ku rubuta mana sunansu, insha Allahu za mu gayyato su. Assalamu alaikum.
Na'am.
Saboda a tabbatar da cewa an zo.
To, sunanki zan rubuta. A ina zan sa?
Ko a ina sa?
Zaɓa?
Eh.
Sa hannuna dogo ne.
Na masu kuɗin kenan.
Talaka dai, mai kuɗi gajeren signing yake yi.
Sannan za mu yi selfie. Thank you.
Thank you.
Mun gode sosai.
Mu ne da godiya.
Mun gode sir.
Madalla.
Yawwa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Oga Sadiq a yau, sannan kuma mun ɗauki darasi da shawarwarin da ya bamu. Mu guji shaye-shaye. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, sannan kuma ku yi sharing. Kada ku manta ina tura strike. Assalamu alaikum.